Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
عليكم السلام.
Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Darasinmu na tafsiri wannan shine zama na 10, kuma mun kwana a aya ta 147, za mu tashi aya ta 148 cikin suratun Nisa. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i, Allah Tabaraka wa ta'ala baya son bayyanawa da mummuna min al-qawli na faɗi, illa man zulim, sai ko wanda aka zalunce shi. Wa kana Allahu sami'an alima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushi ba mai ji ne da faɗanku, aliman masani da wato ayyukanku da halayenku. Wannan aya ta yi maganganu kan matsaloli wanda suke muhimmai. Da farko dai, wato akwai kusan fuskoki guda biyar na wajen me Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da wannan wato magana la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli. A fuskokin wasu suna da alaƙa da ƙira'ar yadda aka karanta illa man zulim. Wasu fuskokin suna da alaƙa ta ɓangaren luga, shi istisna'i ɗin da aka yi wani irin istisna'i ne, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, wani irin istisna'i ne. Sha'anin ƙira'a kuma illa man zulim da kuma wanda suka karanta illa man zalam. To yaya kamar Zaid ibn Aslama kenan, babban makaranci daga Madina. To sau da haka ta fusko ta ɓangaren luga aka kalla za a ga wato fassarorin sun bambanta, duk da suna da kama da juna, kuma kowace wajahi na fassara za a ga akwai abin da yake nuni zuwa gare shi a cikin shari'a. Misali, fuska ta farko suka ce faɗin Allah la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, Allah baya son bayyana mummunan faɗi, Allah baya so a dinga bayyana mummunan faɗi. Sai suka ce tammal kalamu, a nan zancen ya cika. Illa man zulim, to wannan istisna'i ne laisa min al-awwali, istisna'i ne baya cikin farkon kenan, ba min jinsil mustasna minhu ba ne. Da haka sai ya zama gaba ɗaya jumlan ko gurin yana bigire ne na nasuba, sai a kawo lakin. Yawwa, la yuhibbu Allahu jahra bil qawli illa man zulim, ay lakin man zulima falahu an yaqula. Wanda aka zalunce shi, a shi wannan yana da dama ya bayyana da mummunan abin da aka yi masa, yana da ya halatta. To da wannan wato sai ya ɗauke mu zuwa wani karatu na babu ma yubahu min al-ghibati. An fahimta? Babun abin da ake halattawa a shari'a na yi da mutum wanda ba laifi ba ne. An fahimta? To sannan fuska ta biyu, Ya halatta ya zamo a cikin bigirar raf'a sai ya zamo ƙaddarawar la yuhibbu Allahu an yajhara ahadun bisu'i illa man zulim. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son ɗaya ya dinga bayyana mummuna daga faɗi sai ko wanda aka zalunce shi. Ƙira'ar jamhur abin da suka karanta da wato bina'i illa man zulim bi dhammi za'i wa kasrin lami, kamar yadda muka karanta. Suka ce ya halatta kuma a yi iskaninta. Wanda kuma ya karanta da zalama, an fahimta, illa man zalama, to wannan Zaid ibn Aslama ne da Ibn Abi Ishaq da wasunsu. Za mu ji su kuma in an karanta da illa man zalama yaya za a fassara aya. Magana ta huɗu ita ce suka ce ma'anar la yuhibbu Allahu an yajhara ahadun bisu'i min alqawli illa man zulima fala yukrahu lahul jahru bi. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son a dinga bayyana mummuna daga faɗi sai wanda aka zalunce shi, shi wannan ba a karhanta masa ya bayyana da shi ba. To da suka fassara a haka, to kuma sai suka yi saɓani cikin wato kaifiyar yadda za a bayyana ɗin. An fahimta? Sai na Hassan al-Basri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce shine mutum ne za a zalunce shi. Idan aka zalunce shi, to babu laifi, aka ce kada ya baƙa, in aka zalunce ka to kada ka yi wanda ya zalunce ka baƙa addu'a. To ya ya kamata ka ce? Sai ya ce yadda ya kamata ka ce, Allahumma a'inni alaihi, Allah ka taimake ni kansa, ko Allahumma stakhrij haqqi, Allah ka fitar min da haƙƙina a gurin wannan, Allahumma hul bainahu wa baina ma yuridu min zulmi, Allah ka shiga tsakaninsa da abin da yake so ya zalunce ni. Fa hadha du'a'un fil mudafa'ati wa hiya aqallu manazilus su'i. Duk abin da kake addu'a nan, ƙoƙari kake Allah ya kare ka daga sharrinsa, ya kare ka daga mugun abu da yake so ya maka. Sai Hassan al-Basri ya ce wannan babu laifi. An fahimta? Ai mutum ya ci kuɗinka, ka tashi da daddare kai ta buga ya jabbari ya ƙaharu kan Allah ya hana shi bacci ya biya ka haƙƙinka. Wannan kana da, an fahimta, kana da dama kai wannan. Shine yadda Hassan al-Basri ya faɗa, wato kaifiyar yadda za ka yi. Ko kuma a'a, yana ta maka sharri, yana ta binka da maƙarƙashiya, kai ta roƙon Allah, Allah ka shiga tsakaninsa da ni. An fahimta? Yawwa, ka shiga, Allahumma shigalu bi shagilin yushghiluhu anni. Shikenan, Allah ka shigaltar da shi da wani abu da zai sa ya manta da ni ba. Ba shikenan ba? To shi Allah ya san me zai kawo masa. Ƙarshe abin da zai kawo masa ya shagaltar da kai shi ga barin kaɗin abin farin ciki ne. Ba shikenan ba? Ka huta ya huta, ko ba haka ba? Saboda haka in wani abun farin ciki, ko ya samu wani kuɗi, ko ya samu wani fatayi, ko Allah ya kawo wata tafiya, sai ya tafi. Saboda haka wannan harkokin sai su sa ya shagala gabarinka, kai harkar da take gabanka, shi ma ya harkar da yake gabansa. An fahimta? Saboda haka suka ce wannan duka, inji sayyidina Al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu, ya ce wannan shine babu laifi. An fahimta? Amma sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, da waninsa suka ce al-mubahu liman zulima an yad'u ala man zalama wa in sabara fa huwa khairul lahu. An halattawa wanda aka zalunce shi yayi wa wanda ya zalunce shi baka addu'a, amma in yayi haƙuri shi yafi. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka fa hadha itlaqun fi nau'i du'a ala zalim. Wannan kenan in aka ɗau fassara sai na Abdullahi dan Abbas, wato an saki, an baka dama duk wanda ya zalunce ka to ka iya masa baka addu'a kan zaluntar da ya maka. Ina ba ta an fahimta. To kaga da wannan akwai wanda suke sukan bayin Allah idan suka duba Ahzab, irin addu'o'in da suke yi akan makiya da azzalumai, suna sukan su, suna cewa ai sun cika yi wa makiya baka addu'a, ai kaza ka. To ga wannan ayar. An fahimta? Ai ban ce kai makiyina ba ne, ko ina dai addu'a Allah ya shiga tsakanina da makiyana.
In kana cikin su hakai, ko ba haka ba? In ba ka ciki kuma me ya damuwarka, ko ba haka ba? Saboda haka to ban ayyana na ce kai ba, dan ban san kai makiyana ne ko amma dai na ce Allah ya shiga tsakanina da makiyana ko. To addu'o'in bayan Allah kenan. Wani bawan Allah ya ga addu'an Shehu Ibrahim ta hasbil qadim ko hasbil muhaimin wa hasbil baqi, hasbil qadim Allah wa hasbil baqi subhanahu ya fasu wa yuwaddi'u, baitocin nan dai walaysa al-abdu suwahu mu da uko in tasartu innani magaluba. To ai ba ta yi kai makiyinsa ba ne, bai cewa na ba, kawai shi dai ya roki Allah ya shiga tsakaninsa da magauta. An fahimta? Saboda haka to wannan ayar tana na kuma kai tsaye ma Ibnu Kasir abin da ya tafi kenan, fuskokin da ya kawo shi ma a cikin tafsirinsa kenan. Saboda haka sai na Abdullahi dan Abbas abin da ya faɗa kenan, kuma za mu ji ƙarfin haka daga hadisai ma. Nana Aisha an mata sata, za mu ji me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da haka lokacin da take wa ɓarawon addu'a. To Imam Suddi ya ce la ba'asa liman zulima an yantasira mimman zalamahu bi mithli zulmihi wa yajharu lahu bi su'i min al-qawli. Babu laifi ga wanda aka zalunce shi ya rama irin zaluncin da aka masa gwargwado, kada ya ƙetare iyaka, kuma yana da dama ya bayyana faɗi ma mummuna gare shi. Magana ta biyar, maganar Ibnul Mustaniri, ya ce illa man zulima, ma'anarsa sai wanda aka tilasta masa ya faɗi, wato la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, Allah baya son a bayyana mummuna daga faɗi, shine shirka, shine abin da duk zai warware musulunci. Kada ka fito ka faɗe shi. Illa man zulima ai illa man ukriha, sai wanda aka tilasta masa. An fahimta?
Na'am.
Wato kafirai su kama mutum su matse shi su laƙana masa wata kalma ta kafirci su ce in bai faɗa ba za su kashe shi. Allah ya ce wannan ya iya faɗa. Kaga kenan man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. An fahimta? Saboda haka sai suka ce waccan aya tana fassara wannan, kamar yadda shi Ibnul Mustaniri ya faɗa kenan a magana ta biyar. Ma'ana dai duk abin da aka tilaste ka ka yi shi wanda yake warware musulunci ko yake warware sha'air na addini, to an baka dama dan ceton ranka sai ka faɗa babu komai. Ina fata an fahimta. To shine yadda shi ya fassara, saboda illa man zulima, ai da aka kama ka ai abin zalunta ne kai. Yawwa, to da haka sai ya fassara da haka. Kuma kaga dukkan wajahin da suka kawo guda biyar ɗin nan duka zai ɗauka. Kamar yadda wani ya fassara da ma'anar la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim, Allah baya yadda da azzalimi illa man zulima, sai dai wanda aka zalunta Allah yana bashi lada kuma yana ɗaukan fansa a bisa zaluncin da aka masa. Wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. A ayat ta sauka kamar yadda Mujahid ya faɗa a sha'anin wani mutum da ya karɓi baƙuncin wani mutum a daji, sai zama bai masa garar baƙi ba. To sai wannan ayar ta sauka, sai aka ce babu laifi idan ka je gurin mutum sai zama bai maka abin da ya kamata a matsayin baƙo, bai karɓe ka yadda ya kamata ba, ya halatta ka fito ka ce wane bai kyautata baƙunci na ba, wannan baka yi da shi ba, ba za a rubuta maka giba ba. An fahimta? To da wannan ne wanda suka wajabta cewa karɓar baƙo da yi masa garar baƙo dole ne, da wannan ayar suka wajabta, domin zalunci abin hanawa ne. Da haka tunda aka sufanta abin da zalunci, zalunci kuma abin hanawa ne, to kenan karɓar baƙo kai masa garar baƙi ka sauke shi iya inda shari'a ta ce, ka bashi ci da shauransu, to wannan wajibi ne. Kuma wannan maganar Laisu bin Sa'ad ce, amma dai jumhur sun tafi cewa garar baƙi yana daga cikin makarimul akhlaq. An fahimta? Ka karɓi baƙo ka sauke shi, ka bashi masauki, ka bashi ci da sha da shauransu, to wanda yana daga cikin makarimul akhlaq, baya cikin abin da za a ce wajibi ne dole dole. A abin da zahirin ayar yake nuna shine wanda aka zalunta yana da dama ya rama abin da aka zalunce shi, lakin ma'aqtisadin, sai dai tare da tsakaitawa, banda guluwi, banda ƙetare iyaka. Idan wanda ya zalunce ka mumini ne, kamar yadda Hassan al-Basri ya faɗa. To amma Shi ma ba alal itlaq ba, ba kowane abu ne aka yi maka za ka rama irin abun ba. An fahimta? Fa man ita da alaikum fatidu alaihi misli ma da alaikum, to ba itlaq ba ne ba. Wanda yayi maka kazafi ba za ka yi mai kazafi ba. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, amma an yi qabilal qazafa bil qazafi wa nahwi fala. Ba a yadda mutum yi ma kazafi wata ai an ce dama wanda da yi maka abu karama daidai da abin da ni ma bara in kirkiro kazafi in masa, a'a, wannan ba a yi. An fahimta?
Na'am.
Al-Qurtubi ya ce wa in kana kafira, ko kafiri ne, kada kai masa kazafi wai da niyyar yi ma kai ma za ka rama. An fahimta?
Na'am.
To a addu'a da za ka yi wa wanda ya zalunce ka, in kafiri ne, to fa arsil risalaka lisanaka wadu bi ma shi ita min alhalakati wa bi kulli du'a'i. Idan kafiri ne ya zalunce ka, to wannan saki harshen kamala ba kaidi, kai addu'a baka da abin da ka so na halaka, kai da duk addu'a da ta zo maka buga masa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wa kafirai baka addu'a: Allahumma shdud wada'ataka ala Mudara waj'alha alaihim sinina kasinin Yusuf ko Allah ka tsananta damƙakka afsa kafiran Mudara, Allah ka sanya shekarun yunwa gare su, wannan shekaru ka sa su zama shekarun yunwa, kamar yadda aka sa wa mutanen Annabi Yusuf, mutanen Misar ɗin nan, shekarun yunwa, suka yi wannan yunwar ta fari, to Allah su ma ka sa musu haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa wasu kafirai baka addu'a da ya dinga ambata sunayensu: Allahumma alayka bi fulani, Allahumma alayka bi fulani, Allahumma alayka, Allah na haɗa ka da wani ka kama shi, Allah na haɗa ka da wani ka kama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan wato baƙaƙen addu'a saboda kafirai ne. To idan ko mutum mai bayyana zalunci ne, shi ma wanda yake azzalimi ne kuma ba tsoron bayyana zalunci, yana yin zalunci a fili, yana nuna gagara, ya zama bai da wani mutunci da za a ba wa wannan mutuncin alfarma, ba shi da wani jiki mai alfarma, ba shi da wata dukiya mai alfarma, yana kuma rashin mutunci, to wannan shi ma in an tashi a bayyana wato yin addu'a gare shi, a bayyana baka addu'a gare shi. Sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an taɓa sace mata wani abu, wannan abu ya ɓata mata rai, ta dinga addu'a baƙa kan wannan ɓarawan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tusabbihi anhu, kada ki sauƙaƙa wajen wannan addu'a da kike masa ta baƙa addu'a, kada ki sauƙaƙa masa, roƙo duk abin da zaki roƙo akan wannan abu da ya miki na zalunci, ki roƙo masa baƙa addu'a. Na ba ta fahimta. La tusabbihi anhu ay la tukhaffifi anhu al-uquba bi du'aiki alayhi, baka addu'a da yake mishi, roƙo ki abu zalunci. Na ba ta fahimta. To kaga kenan har ila yau akwai abubuwan da shari'a ta haramta a wasu shashin yanayyuka, kuma sai ta ba da dama a yi. A cin mutunci ɗin nan shari'a kaga ta hana. Muslimu akul muslim la yuzlimu wala hakaza, har aka ce kada ya wajibi ya kiyaye haramun damu wa maluhu wa irduhu ko da mutuncinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce layyul wajidu zulmun yuhillu irdahu wa uqubatahu. Ta wurin bashin me shi zalunci ne, yana halatta a ci mutuncinsa, kuma yana halatta in ɗauri ne ma a ɗaure shi. An fahimta? Yana da shi amma kuma yana zalunci, ya ƙiya bayar, kuma yana da damar da zai bayar. To Annabi sai ya halatta a ci mutuncinsa, ma'ana a kausasa masa, wa uqubatahu kuma yuhbasu, a ɗaure shi saboda wannan. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalul gani zulmun, ta wurin wato bashin mawadaci zalunci ne. Saboda haka wanda yake da dama, yake da yalwa, in aka nemi ya bayar ya ƙi ya bayar, shi ma wannan azzalimi ne. Kuma bayyana cewar wani azzalimi ne, ina bin sa bashi, ya wannan bayi da shi ba ne. An fahimta? Duka wannan ba zai zo cikin aljahar bisu min alqawli ba. An fahimta? Shine bayanin. To Annawawi ya tattare wato gurare wanda abubuwa ne wanda suke in ba a kalli dalilin yin su ba, zahar bisu ne min alqawli, amma wasu dalilai sun sa in an yi ba komai, kai a wani gurin aka ƙi ma an saba wa Allah.
Ina ba ta an fahimta.
Na'am.
Yawwa, ina ga ya kawo su kusan gurare guda shida ne a cikin wato Riyadus Salihin wanda ya kawo su. Na farko, ita shari'a kamar yadda malamai suke faɗa, kila ɗarafai ƙasdul umuri zamimu. Duk abin da ka karkata zuwa gare shi 100% to akwai zargi a gurin. Ko da gaskiya ce, ko a ce kai kullum gaskiya 100%, akwai matsala a addini ne. An fahimta, akwai inda ƙarya ake so ka yi ba gaskiyar ba. Yi da mutum haramun ne, ko?
Na'am.
To akwai inda yi da mutum ɗin ake so ka yi, kakka ƙi, in ka ƙi kuma shine haramun ɗin. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka duk abin da ka sani na shari'a, to akwai gun da kuma za a ɗan ba da wata dama a ce ana son abin, in ma wujuban wa in ma wato manduban wa in ma kuwa mubahan. Ina ba ta an fahimta. To ita yi da mutum akan halatta ta, wato kaga bayyana faɗi mummuna kenan, akan halatta shi da wata manufa ingantacciya ta shari'a wadda in ba a yi hakan ba, ba za a cimma wannan kyakkyawar manufar ba. To sai a yi da mutum ɗin don a cimma kyakkyawar manufar. Na ɗaya shine at-tazallum, kai ƙara. An fahimta? Ya halatta ga wanda aka zalunta in zai kai ƙara gurin sarki ko alƙali, to in ya je yana da dama ya sifanta abin da aka yi masa na zalunci, ya sifanta irin yadda wane yake azzalimi. Eh, ranka ya daɗe, wane da ake ganin sa baƙin azzalimi ne. Ai kaga a ƙa'ida wannan yi da shi ne kake, ko zikiruka akhaka bima yakrahu, ko? To a nan an halatta maka. Yawwa, azzalimi ne, mun haɗa harka da shi kaza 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 kaza, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ina ba ta an fahimta.
Na'am.
Wannan ba laifi, ba laifi. Kaga aljaharu bisu'i ne min alqawli, amma kuma nan an halatta maka. Na biyu, alisti'anatu ala taghyiril munkari wa raddul asi ila sawabi. Ina ga a dan cire fankar nan Alaji. Wato neman taimako wajen gurtan wani abu da ake yi a cikin unguwa ko a cikin gari mara kyau. To ai kawar da wannan abun mara kyau abu ne mai kyau, ko? To sai zama ba zai yiwu a kawar ba har sai ka je ka samu wasu wanda za ku haɗu da su wajen kawar da abun. To in ka je kuma ai za ka sifanta musu. Ƙarshe kuma za ka ambata musu sunan masu waye da waye. Ko? Wane kaza kaza, wane su suke ɗaure wa mutane gindi a guri kaza, ake yin abu kaza, ake yin abu kaza, ake yin abu kaza. Kuma abubuwan nan suka ci gaba za su haifa mana matsala iri kaza da iri kaza da iri kaza. An fahimta? Wannan ya halatta domin kai ba wai manufarka ɓata suwana ko ɓata, a'a, manufarka a kawo gyara a cikin al'amarin, a haɗu a samu a kawo gyara. Wannan yi da amma lafiya lau ana son haka. Haka kuma wanda yake saɓo ana so ya bari ya dawo kan tafarki. To shi ba halatta, wane fa kaza yake, abu kaza yake, ka sani kuwa bai kamata a ce mun bari ba. Wane ƙarshe ko maraya ne, kuma ga alaƙa da take tsakaninmu da mahaifin shi, kuma yanzu kaza da kaza yake, ya kamata. Ai da ka zo kana faɗa yi da shi kake, yana yin abu kaza, ran nan a guri kaza na gan shi, na gan shi yana abu kaza, na gan shi, bai kamata mu zura ido kaza kaza, wani sha me ya kamata a yi? Wannan raddul asi ila sawabi ne. Wannan ya halatta ka je ka faɗi haka, amma manufarka ta zamo so kake a kawar da wannan, wato a gyara. Abu na uku, fatawa. An fahimta? A wajen fatawa za ka iya zuwa ka faɗa, ka ce wane ya zalunce ni, yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, meye haƙƙina akan haka? Algabata malam, gado ne aka raba mana, ni sai aka bani kaza, sai nake ganin wane ya zalunce ni saboda ni ga matsayina kaman abu kaza kaza, amma dai ya abun yake aka ko? To suka ce ya halatta. To amma a irin wannan babin abin da aka fi so, kakka saurin yanke hukunci ka danganta masa zalunci. An fahimta? Yawwa, abin da zaka ce, Allah gabata malam, me hukuncin mutumin da aka mutu aka bar dukiya kaza, kuma aka bar wane da wane, kuma shi sai aka bashi kaza? Kaga ai baka ce wane ne maka kazan nan ba, ba a ce ko baka ce an zalunce ka ba. To shine al-ahwadu. Amma dai at-ta'ayinu din ja'izun, ka ayyana ka ce wane ne kaza kaza, ya halatta, babu matsala. Kamar yadda hadisin Hindu ya nuna da ta zo fatawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ai za ta iya cewa ya Rasulullahi, me hukuncin matar da mijinta baya bata abin da zai ishe ta? Za ta iya faɗa haka. Amma sai ta ayyana ta ce mijina Abu Sufyana ga yadda yake, mutum ne mai kaza, mai baya babu abin da yake isa. Sai ce ki riƙe abin da zai ishe ki daga dukiyarsa kaza bil ma'rufi ko banda wuce gona da iri. To kaga hadisin Hindu ya nuna cewar ayyanawar ma shari'a ta halatta, babu matsala. To sannan abu na huɗu shine tsautar da musulmi daga wani sharri da yi musu nasiha. Hakan yana iya kasancewa ta fuskoki. Misali, yanzu malaman hadisai da ake zuwa a ce wane kazzabu, wane munkarul hadis, wane muttahamu, wane kaza, ai yi da su ake. An fahimta? To amma kuma nufin alheri ga al'ummar musulmi yasa wajibi a fito a gaya musu matsayin su wane da suke cikin sanadin riwaya dan a gane matsayin hadisin. Domin in ba a yi haka ba kuma al'umma ka iya ɗaukan abin da ba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bace a ɗauke ta a matsayin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dinga aiki kuma a halaka. Da haka wannan ya halatta kai ka ce wane kazzab, wane kaza a sha'anin hadisi, ba komai. Daga ciki yin shawara wajen haɗa sarakuta da mutum, ko haɗa kamfani da mutum, ko haɗa mu'amala da mutum, ko haɗa maƙotaka da mutum. To a nan dolan ka in aka neme ka shawara a ɗayan waɗannan abubuwan da na lissafa, kar ka ɓoye komai daga abin da ka sani na halin mutum. Bari dole ka faɗi muyagun abubuwa da ka sani da niyyar yin nasiha, ba da niyyar huta haushi dama ya ɓaɓɓata maka rai ko dama kun taɓa, a da niyyar yin nasiha. Wani ƴar wane nake so, yaya? To dole ka fito ka faɗa abin da ka sani. Gidan wane ba tarbiya, yauwa ba su da tarbiya, kaza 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 kaza. An fahimta? Wane ne ya zo za mu haɗa wato kamfani da shi, wata harka ce ya samo ta, ya ce in kawo kaza ka kaza za a haɗa a yi. Ce to kakka yi. Eh, me yasa? Ya ce a kakka yi. Kaga wani ya ci kuɗin wani an yi rigima, suna kes da wani a kotu an yi kaza, suna da kaza kaza kaza. Saboda haka kakka sake ka yi, maciyin amana ne. Ai kaga ka yi da shi, to dole ka faɗa. In ka ƙi kuma ka saɓa Allah. Haka harkar mu'amala, haka maƙotaka. Ni kuwa na tallan guri aka kawo mun kusa da gidan wane ko kusa da Allah ya ko halinsa ko akwai abin nan, a ai kakka sake, kaji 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 kaji, wajibi ka faɗa. An fahimta? Meye wannan nufin? Ka tsautar da musulmi daga wani sharri, kan musulmi su haɗa wani sharri, da kuma yi musu nasiha. An fahimta? Har ila yau idan ka ga wani ɗalibi yana kai kawo wajen wani malami wanda yake malamin nan ko fasiki ne ko wanda yake da gurɓatacciyar aƙida ne, to shi ma ya ka fito ka faɗa, kai nasiha, ka ce wane kaza gurin nan ba gurin harkar Allah ba ne, kaza kaza kaza, ga irinsu, ga yadda al'amarinsu yake. An fahimta? Sannan wato yana daga ciki shugabanci ya zama ba a yin shugabanci a yadda ya kamata. Imma dai ya zama ba salihi ba, ko ya zamo fasiki ko wani mugaffali. Saboda haka sai a zo a ce to yaya wane muke tunanin da za mu tsayar a unguwa, an ce mu kawo wanda ya kamata ya tsaya a kansila ko a ciyaman ko a waye, to aka kafa mu mu tsaya mu tantance tsakanin wane da wane. Sai a'a, to wane gaskiya kada a abu, ai mai son kansa ne. An fahimta? A to kaga wannan cinye du ne.
Gaba ɗaya duk komai ya ci shi kawai zai azurta kansa kenan. To sai ka faɗa cewa wane ka a ɗauke shi, wane cinye, wane a'a mai kaza ne, wane wato bai da lura, bai da kula, bai da azama. Saboda haka kuma shi mulki yana buƙatan jajircewa. Saboda haka bai da jajircewa, da haka ba zai tsaya yi abin da ya kamata ba. Duk abin da ya kamata ka faɗa suka ce ya kamata. Duk wannan nufin nasiha ga al'umma. Na biyar shine mai bayyana fasikancinsa, wanda baya ɓoyewa. Wannan babu ba giba a cikinsa. An fahimta? Yawa, wanda shi a rashin mutunci da rashin arziki da shaye-shaye da rashin mutunci zai yi a gaban kowa, baya jin kunyar kowa. An fahimta? Sha giya da shauran menene da ƙwace da komai. To wannan shi ma ba giba a cikinsa. A fito a faɗa wa mutane shi, mutane su tsauce shi. An fahimta? Na shida shine ta'arifi. Wato in baka faɗi mummunan abun ba, ba za a gane ba. An fahimta? Ai wane gajere, ko wane dogo, an fahimta, ko wane mai surutu, ko wane mai kaza, wani ɗan laƙabi dai da yake da shi wanda laƙabin nan ba mai daɗi ba ne, to amma kuma ya riga ya shahara da shi. Ko in aka zo wane wanan sai a ce mai kaza. An fahimta? To wannan ya halatta a irin wannan in ba za a gane ba sai ka duk gashi nan anil a'raji ko anil a'amashi, ai duk sunaye ne ga a'raji gurgu kenan ko a'amashi kuma mai sha'anin ido menene irin abin nan. To gashi nan da a malaman hadisi sai a ce an karɓo daga a'amash, an karɓo, duk suna da sunan su, amma ba a faɗa hakan ba kuma ba za a gane ba. To da haka sai a faɗa ba a fuskar wulaƙanta shi ko ƙanƙanta darajar shi ba, a'a a fuskar wato sanarwa da yanda za a yi a gane, ana so a yi kwatance, yawwa gidan wane wanne ce mai kaza. An fahimta? Wannan fuskoki guda shida kenan wanda dukkansu in an yi ba a ƙirga su cikin aljahar bisu imel ƙauli. An fahimta? Kuma duk da hujjoji na hadisai wanda suka tabbatar da a iya yin haka. To wanda ya karanta ayar da illa man zalama fa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zalama, kamar yadda muka ce qira'ar Zaid ibn Aslama ce, yana daga cikin masana Qur'ani a Madina bayan wucewar Muhammad bin Ka'ab bin al-Qurazi. To yana daga cikin wanda ake nunawa a sanin karatun Al-Qur'ani. Kuma qira'ar Ibn Abi Ishaq ce da Dhahhak da Ibn Jubair da Ibn Sa'ib. To an karanta da zalama bi fatihi za'i wal lami wal mimi, to Allah Tabaraka wa ta'ala wato baya son a dinga faɗa ga wanda ya tuba daga munafunci, a dinga da ba ka taɓa munafiki, da ai kai munafiki ne ko? An fahimta? A dinga tuna da ba ka yi kaza ba, da ba kai ne kake aiki kaza ba, wani. An fahimta? Ana yi yanzu da wani ba barawo ba ne kai, kuma sai aka zo aka yi kaza. A'a, Allah baya son a dinga haka. An fahimta? Saboda haka Allah baya so a ci gaba da gaya masa abin da ya tuba daga gare shi, illa man zalama, ai illa man aqama alal nifaqi au aqama alal ma'asiyati, sai wanda ya tsaya ya miƙe akan muna ba tuba kenan, wanda ya miƙe ƙafa kan wannan, to wannan babu komai. Kuma faɗin Allah da ya ce illal ladhina tabu yayi nuni zuwa hakan. Ibnu Zaidin ya ce saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da ya ba da labari kan cewa innal munafiqina fid darakil asfali minan nari, ai kaga a fili aka fito aka faɗa ko? Saboda haka sannan kuma bayan haka sai Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum, wannan ana jawo hankalinsu kenan, ku tuba mana, wai me kuna zaton Allah in yi muku azaba wani amfani zai samu kuwa? Ku tuba kawai ku abu. Haka aka faɗa ta fuskar tanisi da istidai ila shukur da imani ko? To bayan Allah ya faɗa ga kuma sai ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima, yawa ko illa man zalama, kira wato illa man zalama fi iqamatihi ala nifaqi, sai wanda yayi zalunci wajen wato dawwamarsa a cikin munafunci. To wannan a iya ce masa alastal munafiq alkafir, kai ba munafiki ba ne kafiri.
Allazi laka fi daril akhirati ad-darak al-asfal minan nar, kai da kake da darakul asfal, wannan a iya gaya masa wani aw hadha min al da kwatankwacin wannan na magana, saboda ya wanzu akan munafuncinsa, ya ƙi ya tuba bayan kiran da aka yi masa na ya tuba. Saboda haka to shine ma'anar illa man zalama. Wasu suka ce illa man zalaman dai Allah Tabaraka wa ta'ala baya so ɗaya ya bayyana da faɗi, sai Allah ya istisna'i munqadi, almustasna laysa min jinsil mustasna minhu kenan. Lakin man zalama, sai dai wanda yake zalunci, to wannan yana bayyanawa da wato mummuna, zulman wa udwanan wa huwa zalimun fi zalika. Wato duk azzalimi zaka same shi galibi yana bayyanawa da zaluncinsa da irin ƙetar iyaka da yake ta fuskar jin ƙasaita da isa da cewar babu yadda za a yi da shi. Ibn al-Qurtubi ya ce wannan kwa shine sha'anin mafi yawan azzalumai da al'adarsu. Ya ce tare da cewa su azzalumai ne, kuma za ka samu harashensu a fiƙe suke, in an tashi suna zalunci kuma suna muku gadara, su ci mutuncinka kai wanda suka zalunta. Ko yanzu wani baƙin azzalumi ya zalunce ku, ya saci kuɗinku, kuma wani ɗan irin masu surutun bakan nan na siyasa da ɗan shiga an ɗan samu ya ɗan gaya masa magana, sai ya ɗaure shi. An fahimta? Sai ya ɗaure shi ya ce wai an taɓa mutuncinsa, an zalunce shi, haƙƙinsa yake bi. An fahimta? Shi ko kullum a haƙƙin ku, cikin cin haƙƙin ku yake. To da haka al'adar azzalumai kenan, tare da zaluncinsu kuma zaka ga suna miƙeƙeniya da harshensu, suna cin mutuncin wanda suke zalunta, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta musu. Da haka hadisai suna nuni akan haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, zalla yana cewa kuzu ala aidi sufahaikum, ku yi riko a bisa hannun wawaye wawayen cikin ku masu wauta, azzaluman, ku dinga hana su zalunci. A wani hadisi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka mai zaluncin ko wanda ake zalunta. Sahabbai suka ce eh, dama wannan wanda ake zalunta za mu taimake shi, to shi kuma wanda yake azzalimi ta yaya za mu taimake shi? Sai manzo Allah ya ce takuffu an zulmi, ka hana shi zaluncin. An fahimta? Eh, shi yasa wannan hadisin ya jage zasa, wato koda ta hanyar addu'a ne ka hana azzalimi zalunci ba komai. An fahimta? Yau yanzu an zo an ce wane yana yin yayi zalunci, ya ci haƙƙin mutane, ya kaza, to a zo a yi ta buga mai ko ta bayyada ko wani abu na ba kai laifi ba, taimakon sa ma kai. Yawwa, in Allah ya amsa ya biya haƙƙin, ka taimake shi, ka sauke man nauyin da in ya je lahira sai ya sauke. To ya sauke a nan kuma shi kaga ka taimake shi. An fahimta? Ka hana azzalimi zalunci, takuffuhu an zulmi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana Allahu sami'an alima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba mai ji ne ga faɗai, masani da aikata aiki da ake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san azzalimi, ya san zaluncinsa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka masa akan haka. Na'am.
إن تبدوا خيرا أو تخفوا أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Allah ta'ala ya ce in tubudu khairan, idan kuka bayyana alkhairi, aw tukhfu, ko kuka ɓoye shi, aw ta'fu an su'in, ko kuka yafiya ga barin wani mummunan abu da aka yi muku kuka yafi, to fa inna Allah kana afuwan qadira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba mai afuwa ne ga bayinsa, mai iko a kansu, tabaraka wa ta'ala. A wannan aya ta zo sai ta kwadaitar zuwa yin afuwa. Eh, ita afuwa tana daga cikin sifofin Allah ta'ala. Wato afuwa tare da iko kan ramuwa, wannan sifa Allah ce. Allah yana da iko ya ragargaza kowa, tabaraka wa ta'ala, amma kuma sai a yi masa, a yi masa, a yi masa, kuma sai ya yafi, tabaraka wa ta'ala. Da haka to yin afuwa tare da iko, to wannan wato abu ne mai kyau a shari'a. Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, ko wallahu yuhibbul muslimin. Ai wato kana da iko, wanda ya cuce ka gashi ka samu damar da zaka rama ko kai masa da abin da aka masa, kuma sai ka yabe dan Allah.
To Allah haka manzo Allah sallallahu alaihi wa mutanen Makka a fatu Makkata ko?
Na'am.
Fa afa afuwa qadirin ko? Yayi afuwa afuwa ta mai iko. A lokacin ga su ya tara sun ya ce duk a yanka su yadda aka yi wa na Bani Quraizata, haka za a yi musu. Amma ya yafe musu ko? Haka Annabi Yusuf ya yi wa ƴan uwansa ko? Yawwa, ya ce la tasriba alaikum al-yau yaghfiru Allahu lakum. Yawwa, ba yau ba zan zo ta cewa ma ai kun mun kaza, kuka sa ni a rijiya, kuka je ba kun manta, kuka sai da ni a matsayin, ya ce kowannen ba zan muku ba. Eh, ba zan zo in ta sai na gama. Shi ma ai ba a so, ba halin manya ba ne. Ya zo Allah ya ɗaga ka akan wanda ya zalunce ka, yau gashi a ƙasan ka ka hau saman sa. An fahimta? Ko wata dama ta biyo da shi ta gurinka, ya zo a ƙarƙashinka, ya zo a almajirinka. An fahimta? Kuma ya zo ya zauna, sai ka dinga gari masa a baya, na ka manta kai mun kaza, yau gashi ga kaza kaza. A'a, ba halin yana zuwa kawai a yi masa abin da za a yi masa. Wani kaza kaza na yabe maka. An fahimta? To ai Allah ya gama nuna masa, ai kuma zaka gaya masa? A aikace ya gama gani, ba wani na jawabi zaka yi masa. An fahimta? Ba wani jawabi da zaka yi masa, shi a aikace gani akan kansa. Yau da haka kawai shikenan kai masa afuwa, ka yabe masa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son haka. Saboda haka a cikin waɗannan lafazai sauƙaƙa akwai ma'anoni masu yawa ga wanda ya lura da su. Aka ce in afauta fa inna Allah ya afu anka. In ka yafi, kai ma Allah zai yafe maka. Ibn Mubaraki ya rawaita ya ce wanda ya ji daga Hassan al-Basri ya zantan min ya ce idan aka zo da al'ummatai ranar alkiyama gaban zati, za a yi shela, sai a ce liyaqum man ajruhu ala Allah, wanda duk ladansa yake wanda Allah ya ce zai saka masa tabaraka wa ta'ala, to ya tashi. To ba wanda zai tashi a wannan lokaci sai masu afuwa a nan duniya, wanda suka yafe a nan duniya, to su kaɗai ne za su tashi. ‘Yan kaɗan ‘yan tsirari za ka ga suna tashi daga can tsilli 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 tsilli. An fahimta? Faɗin Allah yana gasgata wannan hadisi shine faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ka gani ai da an ce liyaqum man ajruhu ala Allah. Allah ya ce wanda ya yafe yayi nagarta, to wannan ladan sa yana gurin Allah. To an ce ina waɗanda ladan su yake gurin Allah, to masu afuwa kenan, su ne za su tashi. An fahimta? Shine nake ƙara jaddada muku maganar da muka yi shekaran jiya ne ko jiya. Kakka ce wai ko za a yi mai, wallahi ba za ka yafe ba.
Subhanallah.
Kakka faɗa haka. An fahimta? Ka yafe wa kowa, ba abin da zai cuce ka. Eh, in ka yafe wa kowa ba hakan ba abin da zai cuce ka. An fahimta? Kuma shi ɗin in baka yafe ɗin ba, abin da zai ba za a baka ɗin ba lalle kuma in kai ma za a dube ka da cewa a duba abin da kai ba za ka wuce ba. An fahimta? Dan kai ma ka zagi wasu, ka yi da wasu, ka ɗauki haƙoƙin wasu kai ma. An fahimta? Saboda haka duk kowaye ka yabe masa. Kakka wani ƙullaci kowa da zaka ce wai ka ƙulle shi har sai an je lahira gaban Allah wai an muku shari'a. An fahimta? Ba fa kotun kasuwar Kurmi bace ko abu. An fahimta? Kakka ce ai wallahi sai mun je gaban Allah an mana shari'a. Ba irin waccan bace. An fahimta? Nan ita wato kotu ce wadda abin da aka ga dama ake yi. An fahimta? To baka zan ka taɓa tunanin ko ka je kai ne da haƙƙi da waye, ka iya zuwa abu ya juyi. Yau da inna Allah ya fa'alu ma yasha'u. Yawwa, dan haka kakka taɓa tsammanin wai kai ai zuwa za a yi aje ai ta wani sa'in sa da a'a, ba haka take ba wallahi. Yawwa, da haka tun a nan duniya ka sauƙaƙa zuciyarka abin da aka yi duniya Allah ya kawo mu ne dama ya jarrabe mu da junanmu kuma. An fahimta? An yi a jarraba a yi haƙuri. Yawwa, haka gidan duniya haka yake, a saba a shirya, ai waye ai waye. To shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka na kawo ku duniya dama dan jarraba, kuma na sanya shashin ku ya zama fitina wa shashi. Yawwa, waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Allah ya ce haka na sanya shashin ku fitina wa shashi, amma ku yi haƙuri inda Allah. Shine atasbirun, ku yi haƙuri, isbiru, ku yi haƙuri, ni ne na haɗa wannan ko wannan fitina ga wannan. An fahimta? Fitinar talaka da mai kuɗi, fitinar malami da jahili, fitinar mai mulki da wanda yake mulka. An fahimta? Haka dai duniya haka take.
Wannan fitinarsa da wannan, wannan fitinarsa da wannan. Allah ya ce haka za a, amma ku yi haƙuri. Wa kana rabbuka basira. Saboda haka kada yafiya tana da muhimmanci, kuma ita ladan yafiya ana samun ta ne ba bayan ba wannan surutan.
Allah.
An fahimta? Yawwa, bayan ka gama su, to wane kai mun ka rashin mutunci kaza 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 ka, to shikenan, to an yafe. An fahimta? Baka samu ladan yafiya ba. An fahimta? Eh, ba sai ka wani zayyana masa abin da ya maka ba. Yawwa, sam sam Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata kwata bai zayyana wa mutanen Makka abin da suke masa ba. Bai wa sai ai ku ne kuka fitar da ni daga nan garin, kuka yi mun kaza, kuka yi mun kaza, kuka duk bai ba. Ta iza bu fa antum dulaka. Yawwa, ku tafi, an sake ku, shikenan, ba wani matsala. To haka yafiya ake so ta zama. Kai wani mutum ko bai ma nemi yafiyar ba, kai a zuciyarka tsakaninka da Allah sai Allah na yafe wa ni, ko da shi bai nemi yafiyar taka ba. An fahimta? Balle ko mutum har ya mutu, gashi ya mutu an tafi, kana wai kullun cewan akwai wani abu tsakaninku baka yafe masa ba. An fahimta? Kakkai haka. Yawwa, kakkai haka. Wal ya'fu wal yasfahu wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Yafiyan nan hali ne na manyan bayin Allah, kuma matsayi ake hawa, kuma tana jawowa a sami yafiya. Ya kaji Allah ya ce manzo Allah a wannan hadisi aka nuna yan kaɗan ne suke tashi a rana. In an ce da yakum man ajruhu ala Allah din, sai ga yan kaɗan ne ake tashi. An fahimta? To Allah ya sa mu cikin su.
آمين.
Na'am.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce innal ladhina yakfuruna billahi, kaga wato yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci mushrikai da munafikai, to kuma sai zai ambaci kafirai daga Ahlul kitabi, Yahuda da Nasara kenan, yayin da suka kafirce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya bayyana cewa kafircewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafircewa duka ne, domin ba wani annabi da bai umarci mutanensa da su ba da gaskiya da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Yawwa, kowane annabi ya ba wa mutanensa umarni su ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ba da gaskiya daga gabaki ɗayan annabawa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ta'ala ya ce innal ladhina yakfuruna billahi, kaga wannan da suke kafircewa da Allah wa rusulihi da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suke so su raba tsakanin Allah da manzanninsa, ma'ana su raba tsakanin imani da Allah da imani da manzanni. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nassanta cewa bambantawa tsakanin Allah da manzanninsa kafirci ne. An fahimta? Rarrabewa tsakanin Allah da manzanninsa kafirci ne. Hakan ya zamo kafirci domin Allah subhanahu wata'ala ya farlanta wa mutane su bauta masa da abin da ya shar'anta musu akan harasan manzanni. Banda ba rashin arziki, wai shi Allah a ina ka taba jinsa ba a harshen manzannin ba? Ba ka da wata alaka directly tsakaninka da Allah, ba ka taba samu ba in ba ta kan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Su kuma al'ummatan baya ta kan manzanni. An fahimta? A banda tsageranci zai ka ji mutum wai yana ganin wai shi alaka zai da Allah wai ba tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga tsakiya ba. Allah nan ba ka taba jinsa a bakin wani ba har yau, kuma ko ba za ka taba ji ba. Gaba ɗaya saƙon da Allah ya turo kaf, wau Allah bai ba wa wani ba ya ce wannan wau ɗin ta kan wani zai bi. Gaba ɗaya ta kan Annabi Muhammadu ya bi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo da labarin Allah nan, shi ya san Allah nan, shi ya waye mu, kuma shi muka sani, kuma shi ba Allah da shi ya haɗa mu. Sai gashi ne ce wa in tuɗi uhu ta tadu, yawwa, na haɗa ku da shi, in kun bi shi kun shirya. An fahimta? To wanda yake zuwa yake kishin Allah, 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 to kai ina ka san Allah har za ka yi alaƙa da Allah ba ta kan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba zai yiwu ba wallahi. Yawwa, iyaka in za ka yi alaƙa ta kan ta Allah ba ta kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to iyaka Allah ya wulaƙanta ka kawai. Yawwa, ya sa ka a wuta, ya wula shine ai zarni wa man khalaqtu wahida, haka za a ce fa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. To Allah zai bala'i kenan.
Yawwa, in ka ji yana rahamaniya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta jajiki a kauce, manzo Allah ya kauce, to Allah zai yi azaba kenan. Me yasa? Saboda wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Yawwa, in kana cikin su Allah ba mai musu azaba ba ne. Na ba ta fahimta. To in zai azaba sai ya ce manzo Allah ya bari. Yawwa, kenan Allah ta ba ya matsa, kenan Allah Tabaraka wa ta'ala yana rangwantawa halitta saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana ɗagawa al'umma ƙafa saboda manzo Allah. Inna Allah tajawaza li an ummati ma haddathat biha anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Inna Allah tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Allah yayi rangwame wa al'umma ta saboda ni abin da zuciyarta ta zantar muddin bata faɗa ba ko bata aikata ba. Duk saban da kake na zancen zuci ba komai, saboda annabi Allah ya yafi. An fahimta? Ba komai, an yafi muddin baka faɗa ba, muddin baka aikata ba. Sannan kuskure da mantuwa da abin da aka tilasce mu kansa duka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yafe mana saboda shi. An fahimta? Da haka duk wani abu da ka sani Allah ya haɗa mu da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce in aka muka biye masa dukkan wani nau'i na tazkiya da ake nema, duk nau'i na tazkiya Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe dai ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai magana ta ƙare. Baya furici kan san rai. Wai ba shi Allah da ya aiko shi kuma shine yake ta jawabinsa. An fahimta? Yake mana ta'arifinsa, yake ga kun gan shi nan, ga matsayinsa, ga yadda yake, ga yadda yake. Baya furuci kan san rai. Duk abin da kuka ga ya faɗa ni na ce ya faɗa. Duk abin da kuka ga ya ce wahayi ne, ni na sa shi ya faɗa. Alayhi salatu wassalam. Shine Shehul Fazazi yake cewa nabiyyun bi ghairil wahayi la yatasarraf. Shehu Tijjani ya ce wannan alal idlaqi ne. Yadda Shehul Fazazi ya faɗa haka ne, alal idlaqi ne. Duk abin da manzo Allah ya wahayi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya haɗu kamar yadda alƙali yadda ya dinga yi a Ashifa, ya ka aya. To in ka ce kuma ga wani asali mun girka, to in kana so ka rusa wannan asalin da muka girka, in ka ɗauko wata ayar ka ce to ai gashi a guri kaza an ce kaza, Shehu Tijjani ce to ai kuma gashi kaza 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 kaza, ya kawo misalai, ce ai ka ce duk wahayi ne, to me yasa kuma in yi wani abu sai a ce lima tuharrimu wa ahallallahu lak, me yasa kaza kaza kaza? Shehu Tijjani ya ce to nan ma da wani wahayin ya aiki, sai wani wahayin ya zo. Ai Allah ne a wani wahayin ya ce da manzo wa ashiruhunna bil ma'ruf. Da haka Nana Hafsatu ce yake mata kyakkyawan mu'amala, dan Allah ya ce wa matansa kyakkyawan mu'amala. Sai ya ce mata idan zai faranta miki in hana ma kaina Sayyida Mariyatu, in zai miki daɗi ki gamsu ko, to shikenan zan yi haka. To ai Allah ne ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wannan yana cikin bin umarnin wahayi. To kuma sai wani wahayin ya zo ya ce to ka ayi a wannan babin, ka ayi wannan, ayi wannan. Shehu ya ce duk wani abu da ka gani na manzala gaba ɗaya taharrukat ɗinsa wahayi ne. An fahimta? Yawwa, ko wani abu yayi to wahayi ya bi, to kuma sai wani wahayin ya zo ya ce to ka ayi wannan ayi kaza, ko a bar wannan ayi kaza, ko an keɓance banda abu kaza yanzu abu kaza. Na fata an fahimta. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala duk wani nau'i na taskiya yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarce mu mu masa biyayya mutlaka. Wannan kuma sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, shi kadai ake wa biyayya mutlaka. Wato babu gefe, babu a bi shi a wani guri banda wani guri. An fahimta? Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne za ka yi masa biyayya mutlaka, wanda duk ba shi ba za a ce maka sai dai yawwa a bi shi a kaza da sai dai idan yayi ce a yi kaza a yi kaza, to nan kuma fala da'ata ko la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. An fahimta? Amma shi ko manzo Allah duk abin da ya ko menene kawai shine daidai. Alayhi salatu wassalam shine daidai. Haka lokacin da ake haƙan gwalalo na Ahzab, la'asar ta ba a yi sallah ba, ba komai a lokacin shine daidai. An fahimta? Kuma da aka gama haƙan gwalalan ya ce kada kowa ya sallar la'asar sai ya je Banu Quraiza. An fahimta? Ko kaga ko la'asar din ta yi ka ayi shine daidai. An fahimta? Saboda ya isa alayhi salatu wassalam. Eh, to haka ya ce ka ayi.
Saboda haka wasu kuma suka bi zahirin nassin, zahirin abin da ya faɗa, suka ce to wallahi ba za mu yi kuwa. Yau la'asar sai dai ki haƙuri, saboda haka sai mun je, ko isha za ta yi sai mun je.
Da haɗarin.
An fahimta? Eh.
Da haɗarinta.
Duk ƙwarai kuwa, duk irin haɗarin da take da shi na man tarakal asara habida amalu a cikin salloli, kamar yadda Bukhari ya kawo ko cewa mi maza maza mi sallah, dan na ji manzo zai ce wanda ya bar la'asar ta zai masa qara'i aikin sa ya rushe. To yana da ta cewa alayhi salatu wasallam ya faɗi magana kawai, yawwa, wahayi ne. To da haka bambantawa tsakanin Allah da manzanninsa kafirci ne. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta wa mutane su bauta masa da abin da ya shar'anta musu akan harasan manzanni. To in suka musanta da manzanni, to ai kamar sun juyo da shari'o'in da suka zo da shi ne, ba su karɓe ta daga gare su ba. Saboda haka kenan sun hannu gabarin lazimtar bauta wadda aka umarce su su lazimce ta. Saboda haka ya zama kamar sun yi musu da sun Musa wato samuwar Allah kenan tabaraka wa ta'ala, ko sun Musa umarnin Allah. Shi ko Musa samuwar Allah tabaraka wa kafirci ne a cikinsa, saboda abin da yake cikinsa na barin lazumtar biyayya ga Allah tabaraka. To haka nan rabawa tsakanin manzanni a imani da Allah, ka ce ka yarda da Allah amma baka yarda da manzanni ba, ko kuma manzo wani baka yarda da shi ba, wannan in baka yarda da guda ɗaya ba to baka yarda da duka ba. Yawwa, in baka yarda da ƙwaya ɗaya ba baka yarda da duka ba, da kafirci ne. Yawwa, saboda haka Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, suna cewa mun yarda da shashi mun kafirce wa shashi. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, amanu bi Musa, sun ba da gaskiya da Annabi Musa, wa kafaru bi Isa, suka kafirce da Annabi Isa alaihi salam, suka kafirce kuma da shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sun faɗa suna cewa su ba su samu ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a cikin littattafan su ba, ƙarya suke maƙaryata. Yawwa, wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila, suna so su riki wani tafarki tsakanin imani da musu, su riki wani tafarki, ma'ana wani addini kirkirarre tsakanin musulunci da yahudanci, haka suke so. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tona asirin su. Yawwa, Yahudawa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san siffofinsa, sun karanta, sun san shi ne, kuma har na yau. Yawwa, har na yau sun san musulunci ne gaskiya, sun san duk abin da kawai dai su Allah ya tsine musu ne. Yawwa, mafi yawansu da suka bata da Allah saboda rashin arziki da rashin mutunci da suka dinga wa manzanni, to kuma shikenan aka bata. Amma sai da ta kai da Allah yana cewa fifita su akan talikai. Ko ya bani Isra'ila zkuru ni'mati Allah allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Amma daga baya ina jana inal ladzina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Sai ga la'ana tana biyowa ba, sai ga su ana ce musu al-maghdubi alaihim. Eh, wanda aka yi fushi da su, su ne Yahuda, saboda ba su da mutunci. Eh, ga su koyau ɗin nan su ‘yan kaɗan, amma su ne suke gurɓata duniya. Duk wani zalunci da wani rashin mutunci da rashin arziki da ake shirya wa musulmi a duniya, to za ka samu al-yahudu wara'u. Yawwa, Yahudawa suna bayan wannan al'amari. Ba su da yawa, amma in suka zo guri sai sun ɓata shi. Yawwa, saboda sun san duniya. Kaga dai ƙasa irin Amerika gaba ɗaya a jingine take da Yahudawan Isra'ila. Kai ka ce Amerika ita ce, amma duka kwanyar da menene Yahudawan su ne. Su ne suke wato da alaƙa da su. To haka suke tun asali. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna cewa su sun yadda da wai ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wai ba su same shi a Taura ba. Ai ƙoƙari ya suke a Taura, Allah yana faɗa har kirawo Annabi Allah yake sallallahu a cikin Attaura. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa hirzan lil ummiyina. Ah, tunda aka ce hirzan lil ummiyina, wa kenan? Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Al ummiyina larabawa kenan ai. Eh, shi sammaitukal mutawakkila laysa bi fazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaqi ba. Saboda haka aya ce sukutun da guda a cikin Attaura, sun san da ita kuma sun san Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana da shi a cikin wannan aya. Amma suka zo suka kafirce, suka butulce. Saboda haka dama Allah ya kore su daga rahamarsa subhanahu wata'ala. Na'am.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Wallazina amanu.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم.
Na'am.
أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Masha Allah. Allah ta'ala ya ce ula'ika humul kafiruna haqqa. Waɗannan da aka sifanta ɗin nan masu rabawa tsakanin imani da Allah da manzanninsa, to su ne kafirai original. Waɗannan yawwan original kafirai, Allah ya ce to su ne waɗannan wanda za su raba tsakanin imani, su ce sun yarda da wannan annabi, ba su yarda da wannan ba, sun yarda da wannan, ba su yarda da wannan ba. Eh, ula'ika humul kafiruna haqqa wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, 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 ta'ala.